بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Yau ci gabanmu na karatun matan na Usulu Salasa, wanda babban malami Muhammad bin Abdul Wahab rahimahullah ya yi rubuta. Ya fara littafin da cewa: I'lam rahimakallah, ka sani ɗan uwa ɗalibin ilmi. Malam ya fara da kyaukyawan zance, Allah ya maka rahama. Wanda ya ce Allah ya maka rahama, ya maka kyaukyawan addu'a. Annahu yajibu alaina, cewa lallai ne, yajibu alaina, ya zama wajibi tilas a kanmu, ta'allumu arba'a masail, musamman mas'aloli guda huɗu. Wannan mas'aloli wajibi ne ga kowane musulmi ya san wannan mas'ala. Na'am, mas'ala ta farko, al'ula al'ilmu, neman ilimi, domin shi ne haske da ke fitar da mutum daga hasken kafirci zuwa hasken musulunci, daga hasken jahilci, daga duhun jahilci zuwa hasken ilimi. Na'am, daga duhun jahilci zuwa ga hasken ilimi. Al'ula al'ilm, mutum ya nemi ilimi. Wa huwa ma'rifatullahi wa ma'rifatu nabiyyihi, shine wa huwa shine ma'rifatullahi, mutum ya san Allah, wa ma'rifatun nabiyyihi, ko mutum ya san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wa ma'rifatu dinil Islami bil adilla, ya san kuma addinin musulunci, bil adillati, da hujjoji dalla dalla. Na'am, kenan abin da malam yake cewa, al'ula, abu na farko shine al'ilmu, shine neman ilimi. Neman ilimi kuma wajibi ne akan kowane mutane. Har Allah yana cewa game da neman ilimi: Innama yakhsha Allah min ibadihi ulama. Lalle ne Allah yana cewa abin sani masu jin tsoro daga bayun Allah su ne maluma, su ne waɗanda suka san dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa ma'arifatullahi, mutum ya san Allah kafin ya bauta ma Allah. Yana iya sanin Ubangiji da irin halittun Allah masu girma, kaman su rana, kaman su wata, kaman su taurari, kaman ƙasa da aka shimfiɗa da itatuwa da adam da abin da ke rayuwa. Sai mutum ya ce waɗannan ababe Allah shine ya samar da su don mu more da su. Wa ma'arifatun nabiyihi, kuma ka san annabin shi shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wace ƙabila ce shi, menene sunan mahaifin shi, menene sunan mahaifiyar shi, da wani addini ne Allah ya aiko shi, ka san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma ma'arifatu dinil Islam, ka san addinin musulunci, bil adilla, da hujjoji. Duka abin da za ka yi ka san menene Allah ya umarni a cikin wannan al'amuran da. Na'am, sai ci mu gaba, sai malami ya ce: As-saniyatu al'amalu bi. Abu na biyu, ka yi aiki da wannan ilimin da ka sani. As-salisatu, abu na uku, ad-da'watu ilaihi, ka yi kira zuwa ga shi wannan addini. Ar-rabi'atu, abu na huɗu, as-sabru alal adha fihi, hankuri akan cutarwa akan sha'anin addinin musulunci. Kenan malam ya sa littafi da ababe guda uku kamar haka. Na farko, ka yi aiki da abin da ka sani. A na biyu, a sanatu, abu na biyu, al'amalu bihi, ka yi aiki da abin da ka sani. Ilimi babu aiki, wannan shine halaka gaba ɗaya. Asaniyatu, abu na biyu, bayan ka sani, adda'watu ilaihi, kai kira zuwa gare shi, danginka da ‘yan uwanka da makusantanka da musulmi gaba ɗaya, ka kire su zuwa ga wannan haske da kake ciki. Arrabi'atu, abu na huɗu, as-sabru alal adha fihi, ka yi haƙuri akan cutarwa game da sha'anin addinin musulunci. Domin Allah tabaraka wa ta'ala ya hakaito muna abin da Luqman Hakim yake cewa: wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkari wasbir 'ala ma asabaka inna dhalika lamina azmi al umur.
Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa wa'mur bil ma'rufi, kayi horo da abin da shari'a ta yi umarni da shi, wanha anil munkari, kayi hani ga abin da bai da kyau, amma ha wasbir ala ma asabaka, kayi haƙuri ga abin da zai same ka na cutarwa daga mutane akan wannan hanya ta addinin musulmi. Na'am, hujja akan haƙuri, wa dalilu qawluhu ta'ala, abin da a hujja Allah yana cewa Bismillahir rahmanir rahim, wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa abin da a hujja mala akan hankuri yana cewa dalilu qawluhu ta'ala, Allah yana cewa Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jinkai. Wal asri, Allah ya rantsuwa da zamani. Innal insana, haƙiƙa ɗan adam, lafi khusrin, haƙiƙa yana cikin hasara. Ba wani abu mai tsada kamar lokaci. Lokaci ya wuce ba karanta alƙur'ani ba, lokaci ya wuce ba kai kyakkyawan aiki da zai zama guzuri ba, wannan lokacin ya zama hasara gare ka. Hasara ce lokaci, rayuwa gaba ɗaya hasara ce ake, domin kwanaki karewa su kai. Sai Allah ya ce illal ladina amanu, face waɗanda suka yi imani. Bayan sun yi imani, wa amilu salihati, suka yi aiki mai kyau, wa tawasau bil haqqi, suka yi wasiya da gaskiya, wa tawasau bis sabr, kuma suka yi wasiya da ayi haƙuri.
Na'am, bayan Allah ya ce Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jinƙai. Wal asr, Allah ya rantsuwa da zamani, malamai suka ce
Na'am, wato koko ya rantsuwa da lokaci, domin ba wani abu mai tsada a rayuwa kamar lokaci. Duk wani lokacin da ya wuce, abin da yake bayyana ma ko da baka fahimta ba, ya nisantar da kai ga duniya domin kwanakinka sun rage a cikin duniya, sannan ya kusantar da kai la lahira domin can ne zaka. Na'am, lokaci mai tsada ne, ba wani abin da mutane suke wargi da shi sai lokaci. Yau kila ba karanta alkur'ani ba, ba karanta ko aya guda ba, ba kai wani aiki na alkhairi ba, to wannan lokacin ya riga ya wuce. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yana rantsuwa da zamani, innal insana, lalle mutum, lafi khusrin, yana cikin hasara, hasara ta taɓewar lokuta, illa alladhina amanu, face waɗanda suka yi imani. Imani kuma mazaunin shi zuciya, inda aka furuci da shi a harshe, sannan kuma al'amal bil jawarih, ya aiki da gaɓoɓi, shi ya tabbata imani. Imani kuma yana da ginshiƙai guda shidda, yana da rassa 70 da ‘yan kai, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayani. Bayan ya yi imani, zuciya ta gyaru, wa amilu salihati, sai ya yi aiki kuma mai kyau na gari. Bayan zuciya ta gyaru, ita ce jagoran rundunan, wato sauran sojojin jiki, sai ta ba jiki daman ya je ya yi sallah, ta ba jiki daman ya je ya yi tahajjud, sallah a cikin dare, ta ba jiki daman ya je ya yi azumi, ta ba jiki daman ya faɗi kalmar shahada, ma'ana harshe, ta ba jiki daman ya gyaggyara. Kenan mutum bayan ciki ya gyaru, sai gyaran ya fito ga hili kuma a gan shi. Wato bayan ya gyaru, ya gyara zuciya kuma ya ba zuciya dama ta yi aikin alkhairi, to kuma sai ya kira ta zuwa ga ɗan uwa tai, domin wajibi ne kai da'awa. Wa tawasau, sai ka riƙa yin wasiya, in ka gyaru sai ka ƙoƙarin gyara abokan zamanka domin zama ya gyaru. Wa tawasau bil haqqi, sai suka yi wasiya da gaskiya. Wa tawasau bis sabri, suka yi wasiya da yin haƙuri, don dama gaskiya daidai ne a faɗe ta, kuma suka yi maka wasiya da wani ka yi haƙuri wajen yi ma Allah biyayya, ka yi haƙuri wajen barin saɓa ma Allah, ka yi haƙuri wajen ƙadarorin Allah subhanahu wa ta'ala al-mu'lima, wanda suke raɗaɗi, wani lokaci ba daɗi, yawman lana wa yawman alaina, wani wuni namu wani kuma akan mu yake wucewa, wani wuni mai ɗaci wani mai zafi, haka rayuwa ta gada kenan. Wani lokaci tilka ayyamin nudawiluha, kwanaki ne ake juya su, wani lokaci wadata wani lokaci talauci, haka dai aka rayuwa a wannan. Na'am, malam sai ya hakaito babban malami daga cikin a'imma, Imam Shafi'i rahimahullah, yana cewa qala Shafi'i rahimahullah: law ma anzala Allah hujjatan ala khalqihi illa hadhihi sura lakafathum.
Imam Shafi'i yana cewa, Allah ya mai rahama, law ma anzalallahu hujjatun, inda Allah bai sabkar da wata hujja gaba ɗaya, ala khalqihi, akan bayu, illa hadhihi sura, sai wagga suratul asr, da malamai sun isa su tafsirin ta ishe mu aikin ibada, lakafathum, da ta ishe mu. Wa qala al-Bukhari rahimahullah, Imam Bukhari, Allah shi mishi rahama, ya ce lokacin da ya littafi sai ce: babun al-ilmu qabla al-qawli wal amal, babe mai magana akan mutum ya nemi ilimi kafin ya yi magana ko kafin ya yi aiki. Waddalilu, ya ce abin da a hujja, qauluhu ta'ala, Allah yana cewa: fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbik. Wato sai ce fa'alam, ka sani, annahu, cewa, la ilaha illallah, ba abin bauta da cancanta sai Allah. Bayan ka san Allah, ka san tauhidi, sa'annan wastaghfir li dhanbika, sai ka nemi Allah shi yahe maka zunubinka. Suratu Muhammad, aya 19. Fa bada bil ilmi, sai mala yace sai Allah ya fara da cewa kai ilimi, qabla alqawli, kafin magana, wal amali, kuma kafin aiki.